Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan dukan kuna cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah, na fito ne zan yi wannan bidiyo din saboda in kwantar wa ƴan uwana, abokan arziki da sauran waɗanda aka san juna dai ake mutunci da su da kuma sauran abokanan sana'ata hankali. Shine na fito domin yi wannan bidiyo din saboda sakamakon bidiyo da aka kalla a wajen zaɓe ana ta hantara ta, ana mun abubuwa, suke tunanin cewa ma Allah ma ya sa na fita lafiya. Sakamakon wannan hargitsi da suka gani suna tunanin kila ko an mun wani abu ko wani abu. Alhamdulillah, wallahi ko ƙwarzane ko kusa da jikina babu wanda ya zo. Waɗanda za ku ga a bidiyon suna jana, suna ture ni, suna kaza kaza, har na fita ne na ce na haƙura ba zan yi zaɓen ba. Masoyana suka jawo ni ta ƙarfi suka ce ba zan fita ba sai na yi zaɓe, tunda na zo babu wanda zai hana ni yi zaɓe. Suka jawo ni suka zo suka saka ni a cikin layin mata, matan ma suka kamo hannuna suka jawo ni cikin su, suka ce in zo in yi zaɓe na. To da dai na lura hayaniya ta yi yawa a wajen, saboda kar in zama silar tashin hankali a wajen, sai na ce musu su yi haƙuri, in dai dan ni suke karewa dan ni suke, su ƙyale ni kawai in zo in tafi gida. Na haƙura, na haƙura, na kama hanya na juya na tafi gida. Bayan na tafi gida zuwa ɗan wani lokaci da aka ce mutane sun ragu a wajen, na sake shiryawa dai. Masoya na suna ta kira suna cewa ai in fito ga suna a wajen, in zo babu abin da zai faru insha Allah, in zo in yi zaɓe na, suna tare da ni. To alhamdulillah, babu abin da zan ce wa masoyana da suka kare ni a wannan wajen sai dai in musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, musamman mata da suke wannan wajen. Gaba ɗaya matan da suke wannan wajen Allah ya yi yawa da su, ban ji mutum ɗaya wanda ya ce a'a ba ma yi ko kuma a'a ba za ta yi zaɓe ba ko kuma wani abu. Dukansu sun nuna cewar ni ɗin mace ce 'yar uwarsu. Sun nuna min kara sosai, sun nuna cewar su mata ne masu kishin mata 'yan uwansu. To alhamdulillah, babu abin da zan cewa Allah sai godiya. An hana ni yin zaɓe kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya rubuta cewar zan je in yi zaɓe yau ɗin nan a mazaɓar da nake zaɓe, kuma na je na yi, alhamdulillah na fita lafiya. Duk wannan hayaniyar da za ku ga an yi a bidiyo ɗin babu wanda ya taɓa lafiyar jikina wallahi, ko kusa da ni masu cewa a dake ni ko a yi wani abu, ko kusa da ni ba a bar su sun zo ba. Saboda duk wanda za ku kalla a kewaye da ni suna jana ko suna ture ni masoyana ne. Suna min haka ne saboda kada waɗanda suke cewa a dake ni ko wani abu masu zo kusa da ni. Har na fita na ce na haƙura, suka ce ina ba zai ki haƙura ba sai kin zo kin yi zaɓe. Na da na yi zaɓe na cikin kwanciyar hankali, alhamdulillah na yi zaɓe lafiya, na fita lafiya. Ina godiya ga Ubangiji da ya tsare ni kuma ya bani ikon da na yi zaɓe, sannan kuma ina godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka min suka kalli cewar har na yi nasarar yin zaɓe. Na gode, babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode. Wannan abin da ya faru na san cewar shiri ne direct daga Ubangiji, babu wanda ya isa ya hana wani zaman lafiya ko kuma ya isa ya hana wani kwanciyar hankali sai abin da Ubangiji ya hukunta masa. Saboda haka alhamdulillah na gode wa Allah da kariyar da ya bani, babu wanda ya kare ni sai Ubangiji, da taimakon Ubangiji da taimakon ku. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya tsare ku, ya tsare muku dukkan iyalanku a duk inda kuke. Allah ya tsare mutuncinku a duk inda za ku shiga. Duk wani abu da zai zama tozarci a gare ku Allah Ubangiji ya kare ku daga shi. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai da safen ku.